Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya aike da saƙon taya murna ga John Dramani Mahama kan nasarar lashe zaɓen ƙasar Ghana. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya rattaba hannu kan sabuwar dokar ƙirƙirar sabbin masarautu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya aike da saƙon taya murna ga John Dramani Mahama kan nasarar lashe zaɓen ƙasar Ghana. Sakon Atiku na zuwa ne bayan ɗan takarar jam'iyyar NPP mai mulkin Ghana Mahamudu Bawumia ya amince da shan kayi tare da taya John Mahama murna. Atiku ya ce, "Ina mika saƙon taya murna kan nasarar da ka samu, mai girma zababben shugaban ƙasar Ghana John Mahama," in ji shi. Duk da haka, har yanzu dai hukumar zaɓen ƙasar Ghana ba ta sanar da sakamakon zaɓen kai tsaye ba, amma alamun nasara sun fara bayyana ga Mahama. Wannan na nuna alamun juyin juya hali siyasar Ghana, inda al'umman ƙasar ke fatan samun jagoranci na gari. Shugabannin duniya na ci gaba da taya Mahama murnar samun nasarar lashe zaɓen ƙasar mai cike da tarihi. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya rattaba hannu kan dokar ƙirƙirar sabbin masarautu. Hakan ya biyo bayan tura ƙudurin majalisar jihar wadda ta samar da sabbin masarautu har guda 83. Premium Times ta ce hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa da aka tura wa majalisar dokokin jihar a ranar 2 ga watan Disamba na 2024. Gwamnan ya nemi a soke tsohuwar dokar tare da sake fasalin dokar ƙirƙirar masarautu a jihar Adamawa ta 2024 domin samar da cikakken tsari. Majalisar dokokin jihar ta tattauna kan kudirin dokar na tsawon rana guda kuma ta amince da shi. Daga bisani gwamna Fintiri ya rattaba hannu kan dokar da zummar inganta mulki da magance matsalolin tsaro. Sai dai masu lura da al'amura sun ce sabuwar dokar na nufin samar da karin masarautu tare da naɗa sabbin sarakuna ajin farko a jihar. Dokar ta rage tasirin Lamido Adamawa Mustapha Barkindo ta hanyar rage yawan ƙananan hukumomi da ke karkashinsa daga takwas zuwa uku. Masarautar Adamawa a baya ta ƙunshi ƙananan hukumomin Hong, Song, Gombi, Fufore, Girei da Yola ta Arewa da Yola ta Kudu da Mayo Belwa. Amma ƙarƙashin sabuwar dokar, masarautar yanzu za ta kula da Girei, Jimeta da Yola kawai, kamar yadda Daily Post ta rawaito. Hakan kuma Atiku Abubakar, wadda yake riƙe da sarautar waziri kuma babban mai naɗin sarakuna, zai yi iko ne kawai a ƙananan hukumomi uku. Har ila yau dokar za ta taɓa sarkin Mubi Abubakar Isa Ahmad da masarautar Bachama ƙarƙashin ikon Daniel Shaga. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.